Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai za a yi haƙuri, wanda ya kamata a ce ya lecture nan tun asali Professor Salisu Shehu ne, amma baya ƙasa. Kamar yadda muka abu ne daga cikin dalilin da ya sa bayan da za mu yi. Sai masallacin sai suka ce to ni ma idan riƙe masa. Ba wai asali ne zan yi lecture ba, kawai dai riƙe masa ne. Kuma abin da nake so gabatar ɗin kenan insha Allah. Duk mutumin da ya sani ba da a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mun shigo wani lokaci, ina ganin muna cikin wata ne na Zulqa'ida, kuma watan Zulqidan gab yake da ya ba da baya sai a shiga cikin watan Zulhijja. Idan ba kuskure ne ba, cikin ‘yan kwanaki kaɗan za mu shiga cikin wata na Zulhijja. To, wata na Zulqa'ida suna daga cikin ashurul hajji, da haka wata ne wanda ana yin hajji a ciki. Da haka mutum zai iya ɗaukar niyya na tamattu'i a cikin wannan wata da Zulqa'ida. Shi yasa idan mutum zai je aikin hajji kuma zai yi tamattu'i, to zai iya ɗaukar niyya a cikin wannan wata. Ba za ka zo cikin watan Ramadan ba ka lokacin za ka ɗauki niyyar tamattu'i kai umara kan nan ka ce bari ka cire haramin ka, ka jira lokacin aikin hajji ka yi, domin Ramadan ba ta cikin ashurul mai hajji. Shi yasa ka ce alhajju ashurul mai ma'lumat. Wayannan watanni sanannu ne na aikin hajji wanda dama da shi ne ake gabatarwa a ciki. To, yadda ɗan adam ya samu alheri a rayuwa shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala babu wata gaba da ɗan adam zai shiga face an sanya masa wani wato ƙofa ta samun alheri ba tare da an wahala ba. To kuma saboda Allah shi ya halicci ɗan adam kuma ya fi kowa saninsa. Idan aka bar ɗan adam a karan kansa aka ce ya aikin shiga aljanna, malam zai wahala. Domin ta aljannan girmanta yana da faɗi. An ce ardu har menene ka ardin samawati wal ard. Idan ka ɗauko faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasai. Ba ana nufin aljanna gaba ɗaya ba, a aljanna mutum guda. Domin an ce aljanna ta mutum guda ita ta ninka duniya 10. Shi ne mafi ƙanƙantar aljanna da ɗan adam zai iya samu. To kenan muna bayani akan talaka matsiyaci a gidan aljanna, shi ne wanda aka ninka masa duniya 10. To idan aka ce kuma samun irin wannan abin, to kun ga sai an taimakawa ɗan adam. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗan adam da zai shiga aljanna saboda kawai aikinsa. Sai suka ce ya Rasulullah, hadda kai? Cewa la hadda illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Ni ma sai idan Allah ne da rahmarsa. Kire ta aljanna ana shigar ta ne ta hanyar alfarma wanda Allah yake wa ɗan adam. To shi yasa kake buƙatar ceto da sauransu. Gaɓoɓi na rayuwar ɗan adam sai ake sanya masa wata dama da kuma wasu bigirai sai aka ba ɗan adam dama don ya samu wato wasu gwaggwaɓan ladan da za ta kai shi aljanna cikin kuma ƙanƙanin mai lokaci ba tare da ya wahalar da kansa sosai ba. Abin da ake buƙata ga ɗan adam ɗin imani da kuma yaƙini, na yarda kuma na tabbatar da haka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware gurare 100,000 akan wata sallah da za ka yi a wani waje. Misali sallah da ɗan adam zai yi a cikin Masjidil Haram, da sallah da zai cikin wato ita Haramul Madina, da kuma sallah da mutum zai yi a Baitul Maqdis. Kun ga wannan wata dama ce aka ɗauko wani bugire kawai sai aka ba ɗan adam wata irin dama da ɗan adam zai iya samun ladan da zai iya ɗaukar shekarar shekaru bai samu ba, domin a sauwaƙa masa aiki na shiga aljanna ne kawai. Wannan kyauta ce daga wajen Ubangiji wanda ce Allah yake wa mutane. To kan nan cikin wato darurruka ma sai Allah ya ware wani dare Lailatul Qadr, wanda wannan daren sai aka ce khairu min alfi shahr, ya fi watanni guda 1000 alheri. Lokacin da ɗan adam Allah ya masa muwafaqa da Lailatul Qadr, to sai kaga cewar kawai abin da ake buƙata yayi shine yayi salloli ko yayi wani aiki na karatun Qur'ani ko kuma yayi wani abu na addini. To kamar yayi ta ne a cikin shekara 83 bai huta ba har da ɗoriya. To kaga wannan shi ma kawai zaka zo ka ci wani bonus ne Allah yake ba mu. To kuma da Lailatul Qadr din kuma sai ya zama ba dare ba ne wanda ba a iya samu, duk wanda ya neme ta sai ya same ta.
Domin an riga an faɗa maka lokacin inda take da kuma guraren da ake samunta. Ana samunta a goman ƙarshe na watan Ramadana, kuma cikin daren. Dare na farawa ne daga lokacin da aka ce rana ta faɗi da kuma an shiga cikin dare. Kuma Allah yake cewa salamun hiya hatta mai matsalar alfajar. Domin kada ka ma samu tashin hankali har alfijir ya keto. Ita ce dai wannan daren Lailatul Qadar. Kuma kaga shi ma wata dama ce aka ba ɗan adam wanda zai yi wani abu ɗan ƙanƙani kuma sai ya shiga gidan aljanna da ita. Domin gaba ɗaya rayuwar ɗan adam yana ibada, yana da wahala kaga ɗan adam in ka cire lokacin balagarsa ka haɗa masa shekara 83 a duniya, za ka tarar ɗan adam ya ƙare a lokacin. Amma kuma sai aka samu wata ibada sai aka ce idan ka yi za ka kai wannan gaci. Ba wannan kaɗai ba, sai kuma aka samu ranar Arafa. Ranar kuma tana da bambanci da wasu ranuka kuma daban. Azumi a ranar tana ɗaukewa ɗan adam zunubin da ya shekarar da ta wuce da kuma wanda zai yi nan gaba duk da bai ɗin ba. Wannan kawai shi ma bonus ne Allah yake bamu. Saboda shi Allah da ya halicce mu ya fi kowa sanin, ya ce wa kulikal insanu mai da'ifa, an halicci mutum na da rauni. Raunin ɗan adam ɗin ne yasa Allah yake tallafa masa domin ya kai gaci, ya shiga ji wannan aljanna. Da haka wanda ya azumin Arafa to yana da wannan ladan. Wanda ya tsayuwa Arafa ana masa gafara hatta taba'ati, kamar inda ya zo a wani hadisi na Abbas ibn Mirdas. Shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani yayi risala akan ingancin hadisin Abbas ibn Mirdas. Hadisin Abbas ibn Mirdas shi yake cewa wanda ya halarci Arafa Allah na gafarta zunubansa hatta taba'ati. Me a taba'ati? Al-mazalim, har wasu zaluncin ma da Allah na iya ɗauke masa ita. Duk da malamai na kai komo akan ingancin hadisin, amma Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisi ne hasan, saboda ya tattaro ɗin hadisi yake kallon suna da kyawu. Amma ba komai ba dai yana nuna maka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke wa ɗan adam sassauci. Cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai da kansa yake cewa ranar Arafa ranar da shedan ke kuka ne, domin shedan ya yi shekara cir yana ɓatar da ɗan adam, a rana guda kawai sai ga Allah na gafarta masa. Kamar a ce duk ya gama shirinsa ne, rana ɗaya kawai sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa masa shirin. Duk da shedan baya cewar ya kasa, shi baya kasawa, sai ya ƙara sabon shiri. Burinsa ya kai ka ƙarshe kafin wannan lokaci. To kaga to shi ma wata dama ce da ɗan adam yake samun gafara na zunubansa. Akwai kwanakin goman farko, kusan shi muka shigo, shi za mu shigo yanzu nan da 'yan kwanaki. Wannan kwanaki na goman farko na watan Zulhijja wasu kwanuka ne da manzon Allah yake cewa aikin alheri a ciki ya fi aikin alheri a kowane wata. Kuma yana fara daga farkon watan Zulhijja, ɗaya, biyu, uku, huɗu har ranar sallah. Shi yasa ranar sallah ba ranar da ake sharholiya ba ce. Domin rana ce wanda ita na cikin waɗannan kwanakin guda 10 wanda manzon ke cewa babu wata ranuka wanda aikin alheri ke soyuwa zuwa ga Allah fiye da wannan lokaci. Aiki za ka yi ɗan ƙanƙani kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ka, ya so ka. Idan aka ce Allah na son ka, ina ganin ba sai an faɗa maka me za ka samu ba. Ko mahaifinka ne aka ce yana son ka, aka ce yana maka wata so na musamman, za ka ji daɗin zaman ka a gidan yana da yawa. Akan idan tsakaninka da mahaifinka akwai kuma wani abu wanda yake babu daɗi a ciki. To balle muna magana akan Ubangiji ne da ya halicce ka. Kuma ya ce aikin da kake wannan aikin Allah ya ce yana son. Kuma ya fi son aikin a wannan lokaci in dai aikin alheri. Manzon Allah ya shiru akan aikin sharri saboda in ka ji gwaggwaɓan ladan da ake samu na alheri, rasa shi ya fi kowane sharri bala'i. To shi yasa kaga ba a faɗa maka cewar sharri a wannan watan ya fi kyamatuwa zuwa ga Ubangiji ba, duk da ba mu amfani da mafhumul mukhalafa. Amma dai a ce da kai Allah ya fi ƙaunar aikin alheri a yau, kada kuma ka zo da aikin sharri, ina kallon ka gama ka fi kowa zama a sarari a rayuwa. To wannan kwanaki da za mu shiga kwanaki ne wanda ɗan adam zai sawa kansa ɗan ba na aikin alheri. Aikin alheri suna da tafarkoki iri-iri, ba a masa iyaka ba. Shi yasa Imam Nawawi cikin Riyadus Salihina har babu yayi akan turuq na khairat, shine tafarkoki na alheri. Hanya ce wanda duk wanda ka bi ta aljanna za ta kai ka. Domin ita ce dai wannan hanya guda ɗaya a ƙarƙashinta ana hawa a je aljanna.
Ana hawa hanyar sallah a je aljanna, ana hawa hanyar azumi a je aljanna, ana hawa hanyar haƙuri a je aljanna, ana hawa hanya ta kyauta a je aljanna. Hanyoyi da dama wanda ɗan adam in ya hauta za ta kai shi aljanna. Ba ana nufin aikinka da aikin wani dole ya zama iri ɗaya ba. A'a, ayyuka daban-daban a duniya suna kai mutum gidan aljanna. Wani biyayya ga iyayensa ne zai kai shi aljanna, domin shi ma aikin alheri. Wani tosayawa na ƙasa da shi, wani mutunta dattijai ne zai kai shi aljanna. Manzon Allah ya ba mu labari akan karuwa da ta shayar da kare ruwa saboda kishin da yake ji, Allah ya shigar da ita aljanna. An ba mu labarin wanda ya zo bakin titi ya ga reshen bishiya ya karkato kan hanya, ya dan matsar da shi akan wannan, Allah ya shigar da shi aljanna. An ba mu labari wata Allah wata da ta ɗauki mage ta binne ta da ranta, Allah ya azauta da ita, shigar da ita wata jahannama. An ba mu labari wanda ya shiga mai kyau, kamar inda ya zo cikin Sahih Bukhari, yana jiji da kansa yana ganin ya isa, Allah ya ce ƙasar ta haɗe shi, yana ciki yana ninka, sai ranar tashin kiyama zai ga matsayinsa. To za ka zo ka tarar ayyuka na alheri da yawa ne kan na ayyuka na shari su ma suna nan da yawa. Amma aikin alheri kowanne yakan iya ɗora ɗan adam akan hanya ta aljanna. Imam Malik ibn Anas ya ba wani bawan Allah ansa lokacin da ya ce ya tattaro duk abin da yake su bar wannan harka ta karantarwa a zo a yi harka ta ibada. Dan shi Abdulaziz al-Umari mutum ne da yake son ibada kuma yana ji da a zo a yi ibada. Da haka ya gayyaci Maliku ya ce bar karantarwa. Maliku ya bashi ansa da za ta ba ku sha'awa yanzu. Yake cewa inna Allah qasama al-a'mal kama qasama al-arzaq. Ko kuma inna Allah qasama al-arzaq kama qasama al-a'mal. Allah ya raba ayyuka kamar da ya raba arziki. Yace rubba rajulun futiha lahu fi sawm la yuftaha lahu fi sadaqa. Zaka ga wani an masa buɗe a azumi amma ba masa buɗe a sadaka ba. Wani an masa buɗe a jihadi amma ba a masa buɗe a yawan sallah ba. Yace ni ina kallon yaɗa ilimi, karantarsa da kuma yaɗa shi na daga cikin ayyuka na alheri. Laqad raditu bima qasama Allah. Ni na yarda da abin da Allah ya raba ya bani. Da shi wannan aiki in nemi ilimi kuma in yaɗa shi. Sai yake cewa ma azunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi. Ba na zaton abin da nake zai yi ma'ana in aka rasa irinka. Kai ma ana neman irinka masu irin wannan warewar su ibada. Kuma ita ma al'umma tana neman irina masu karatu kuma su yaɗa wannan ilimin. Wa arju an yakuna kilana ala khairin wa bir. Ina da kwaɗayi ya zama da ni da kai duk muna kan alheri da kuma kyautata. To kenan kowane ɗan adam yana da hanya irin mai tashi. Babban kuskure ga ɗan adam a zo a ce kai a rayuwarka ba ka da wata hanya da ka ɗauka da za ta kai ka aljanna. Dole ka samu wata hanya guda ɗaya wanda za ta kai ka aljanna. Kuma ku gane wannan hanyar da za ta kai ka aljanna wallahi za ta iya zama duk wani aikin alheri. Hatta murmushi ga mutane, sakin fuska, gaisuwa, mutunta jama'a, wallahi na iya kai ɗan adam aljanna. Ya zama kana da wani hanya na alheri da kake. Wayannan kwanaki 10 na watan Zulhijja kwanuka ne wanda manzon Allah yake cewa wallahi Allah na son ayyukan alheri a ciki fiye da kowane lokaci. Da haka ana so ka kyautata a cikin. Ka zaɓi aiki alherin da za ka rinƙa yi, idan ka ware don kyauta ne ka rinƙa yi, idan ka ware don ziyara ne malam ka rinƙa yin ziyara, idan tun sada zumunta ne ka yi, idan kuma za ka rinƙa yawan sallah ne ka yi, idan za ka azumce su gaba ɗaya ba ka yi laifi ba, idan za ka azumci wani ɓangare ka aje wani ɓangare ba ka yi laifi ba. Ya zama dai ka tattaro wani ayyuka na alheri kana yi. Idan ya zama ka wata na mutunta mutane shi ma ka kiran mutane a gaisa a daraja jama'a ka rinƙa yi shi ma a cikin sanar. Yin haƙuri da kuma yafiya akan laifukan da aka yi ma a ciki shi ma aikin alheri ne. Ɗan adam ya ce saboda waɗannan kwanakin bari in yafe, saboda Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna mi an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce ku yafe kuma ku manta, shi ma shin ba kwa son kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku gafara? Allah zai iya muku gafara a matsayin ku, sai kuma Allah ya yafe muku abubuwa domin kuma kun yafe wa wasu. Yafewa wani laifin da ya yi shi kanshi aikin alheri. A maka laifi ka yafe aikin alheri. A cutar da kai ka yi haƙuri aikin alheri. Kan nan kyautatawa iyaye ka yi aikin alheri. Da yawa daga cikinmu za mu ce iyayen ba su duniya, da haka ya zan kyautata musu? Imam al-Bukhari a cikin Adab al-Mufrad ya rawaito hadisi ingantacce da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna haƙƙin iyaye baya ƙarewa har bayan mutuwarsu.
Domin abin da ake buƙata na ɗan adam shine ikramu sadiqa, kuma shine ka karrama waɗanda kuma suke abokan mahaifanka. To daga cikin karrama abokan mahaifa, har ƴaƴan abokan mahaifanka kana karrama. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ko anhu ma, Allah ya ƙara masa yarda shi da babansa, wata ran Allah tafiya a cikin sahara, lokaci ne da ake buƙatar rawani domin a rufe fuska saboda ƙura ta sahara, lokaci ne da ake buƙatar abin hawa. Wallahi na tafiya sai ga wani bakauye, yana kallon shi Umar, Abdullahi bin Umar ya samu bakauye ne, ya ɗauko jakin da ke kai ba bakauye, ya kuma ɗauko rawaninsa ya kwanci ya bashi. Suka ce, Abdullahi bin Umar, irin wannan kyautar haka ai ta yi yawa. Sai ce, ai ba komai ba ne, ai babansa abokin Umar. To irin waɗannan mutuntawa da ake mutunta abokan uba da kuma ƴaƴan abokan uba da kuma waɗanda suke tare da babanka da kuma waɗanda babanka ke sada zumuntar. Shi ne manzala ke ce da wani, ka sada zumuntar wanda babanka ke sada zumuntar. Wanda ka san mahaifinka na masa kyauta, kai ma dan bayan mahaifin ya rasu da Allah kai wannan kyautar. Kada ka manta, aikin alheri baya rabuwa da shaidani. Duk lokacin da kake so kai aikin alheri kuma shaidan na gurin. Wala Allah mutum ne sai shaidan ya zuga shi, ya ji shi kuma duk duniya ba wanda ya tsana an ba kai ba, ya zage ka, ya ci maka mutunci, shi ma ƙarin lada ne. Allah Ubangiji ya saka da Muhammadu Aliyu alheri. Zan kawo maganar sa a nan gurin, ni ban san ma ina ya shiga ba, amma dai na ga shi ya ba da wannan takardar. An ce na bayana, to alhamdulillah. Wato na zo na kawo masa korafi wata rana, nake ce da shi magana na bohol, cewar mutum na ba mutane ruwa, yau a karya, yau a yi kaza, yau a yi kaza, abin babu daɗi. Sai ya faɗa min wata magana da na koma na ce bari in mata binciken ilimi. Sai na fahimci ilimin da ke cikin magana tana da ɗimbin yawa, kuma al'umma ya kamata su koye ta. Sai ce ladan haƙurin abin da zai biyo bayan kyauta ya fi kyautar lada. Domin lokacin da kake kyauta daban, haƙuri akan abin da zai biyo baya wallahi ya ma fi wannan kyautar da kai lada. Da haka al'ummar da kake ƙoƙari ka taimakawa, al'ummar da kake kallo ka tallafa musu, al'ummar da kake ƙoƙari ka ɗauke musu ma wahalhalu, sai ka tara kuma su sun dara a kanka. To wannan haƙurin da za ka yi da su ya ma fi wannan kyautar da za ka yi. To za ka ɗan adam ya gane babu wani aikin alheri da za ka yi a duniya face shaiɗan shi kuma ya zo ya kafa wato shagonsa a gurin, domin shi ma ya buɗe hajarsa. Hajarsa shi ne duk wata hanyar da zai hada ka aikin alheri mai sai ya yi. Wayannan kwanaki 10 kwanaki ne da ake yin aiki tuƙuru, ba kuma an ci wai ka haukace ba. Kada ɗan adam ya haukace, ka ci gaba da rayuwarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga itikafi don wannan kwanaki guda 10 kamar yadda wasu suke kallo. Ka ci gaba da mu'amalarka, domin shi aikin alheri yana ko ina a cikin rayuwarka. Yana cikin kasuwarka, yana cikin ofishinka, yana cikin tsakaninka da matarka, yana cikin mu'amalarka da kai da sauran mutane, yana cikin hirarka, maganganunka. Allah ya ce wala nabluwa min akhbarakum. Hatta furucin ɗan adam Allah ya ce ke mun jarraba shi. Abinda zaka faɗa ya zama gaskiya ne, shawarwarin da zaka bar ya kasance na alheri ne, yanda zaka mu'amalanci mutane zama mai kyau ne. Manzala yake cewa al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da ke cakuduwa da mutane yayi haƙuri akan cutarwar da suke masa ya fi alheri akan muminin da ya zaɓe ya ware, ya zaɓi ya ware kuma ba zai iya haƙuri akan cutarwar jama'a ba. Wayannan kwanaki guda 10 ba a cewa wai a koma kasuwa ko a koma kai cikin masallaci a ce a tare. Lokaci ne na fita, ka fita ka je kai kasuwarka, ka fita ka je ka nemi abincinka. Inda aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tarewa a masallaci kawai shine daren Lailatul Qadar, waɗannan kwanaki guda 10 kuma domin neman daren Lailatul Qadar. Amma wancan kwanakin ka je ka yi mu'amalarka, ko ina ka kyautata, ko ina ka yi aikin alheri, ka yi wa kanka hisabi kafin a maka hisabi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin, rai ta duba mai ta aikata don gobe. Ka yi mu'amala da mutane mai kyau, ka yi haƙuri da al'umma, ka kyautata zatonka akan mutane, domin shi kanshi mummunan zato ma zunubi ne, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Da haka ɗan adam ka yi wa mutane zaton alheri, ka yi musu abin da ya dace, ka yi mu'amala da su, ka nemi arziki mai kyau, kuma ka yi haƙuri a matsayinka na ɗan adam.
Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wannan kuma bai nuna cewa ba za a ɗauki mataki ba, ko kuma kan iyali ko kan 'ya'ya in suka yi kuskure ana ɗaukar mataki domin a samu ladabi, domin kuma a samu tarbiyya. Idan kuma kana inda ake tarbiyyantarwa, kada ka zo ka ce a'a, kai ba za ka tarbiyyantar ba saboda lokaci ne da ba ruwanka da kowa. A'a, abin da ake nufi aikin alheri, duk abin da yake musamman khairan, to aikin alheri ne, kuma manzon Allah ya ce Allah yana fin son sa fiye da kowane aiki in dai kai shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Lokacin da muka ɗauki wannan sai muka zo kwana na tara. A kwana na tara shine da muke kira rana ta Arafa. Kafin ranar Arafa kwana na takwas shi muke kira yawmut tarwiya. Yawmut tarwiya rana ce da ake ɗaukar niyyar aikin hajji. Duk mutumin da yake ɓangaren aikin hajji ko kuma ya tafi can, to yawmut tarwiya zai ɗauki niyyarsa na aikin hajji sai ya je ya fara. Amma wanda ya ɗauko aikin hajji na kirani ba sai ya ƙara ɗaukar niyya ba, amma shi ma zai wuce cikin mai umara. Na san mafiya akasarin mutanen Najeriya ba sa yin kirani, amma kirani ma yana da amfani ga wanda yake so ya aikin hajji. Shi daga lokacin da ka ɗauki wannan haramin ba za ka kwance shi ba, ba ana nufin ba za ka yi wanka ba, ba ana nufin ba za ka wanke haramin ba, ba ana nufin ba za ka canza harami ba. Duk za ka yi, amma kullum haramin za ka rinka sawa. Kuma idan ka ɗauki niyya, za ka ɗauki niyya ne na aikin hajji. Idan ka je Makka, dawafin da za ka yi ba ma kiranta da suna umara, muna kiran da suna wato ainihin dawafi ne nashi na musamman, dawafi ne da kai na ƙudumi. Za ka yi dawafi guda ɗaya, idan kai wannan dawafin sai ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba za ka yi kuma aski ba, sai ka dawo sai ka ci gaba da mu'amala ka, domin gaba ɗaya ka haɗa menene aikinka, domin daga lokacin da ka yi aiki to za ka cire haraminka, babu aski tare da kai tunda ka yi kirani, sai ka zauna ka ci gaba. Wannan ɗawafin guda ɗaya ya isa ma, ba sai ka yi ɗawafin ifada ba, kamar inda manzon Allah ya faɗa. Da haka za ka zauna a cikin harami har sai yawmu tarwiya, ranar 8 gani ga wata, sai ka wuce Mina, ka yi zaman Mina, washe gari ka wuce Arafa, ka je ka yi zaman Arafa. A lokacin da rana ta faɗi ba za ka tsaya Arafa ba, sai ka wuce Muzdalifa, ka kwana a Muzdalifa, ka yi sallar magariba da isha'i, kan nan ka wuce ka yi jifar jamratul Aqaba da tsakuwa guda bakwai. Idan ka gama shi kenan sai ka yi zaman ka, ina fata an fahimta, sai ka ci gaba da yin jifan na kwana 3. Daga lokacin da kai jifar jamratul Aqaba, kana da damar ka tuɓe mai haramanka, ba sai ka koma ka yi ɗawaful mai ifada ba, domin ɗawafin nan da kai na farko a matsayinka na mai kirani ya isan maka. Kaga shi ma yana da nashi ɗan mai sauƙin kuma da nashi ɗan wahala. Na san mafiya akasarin mutanen Najeriya ba sa yi. Abin da muka fi kawai to malamai ya ce a fi wahala. To abin da mutanen Najeriya sun fi hajjin tamattu, sai a hajjin tamattu sai ka je ka umara, sai ka cire kayanka, sai ka jira 8 ga wata. Wannan ga wanda yake aikin hajji ne. Mu kuma a nan gurin babu wani aiki na musamman da aka ce mutum ya yi yawmu tarwiya idan baka a cikin masu aikin hajji. Sai dai kada ka manta, yawmu tarwiya tana daga cikin kwanaki 10 na farkon watan mai Zulhijja. Za ka mu'amalance ta kamar da kake mu'amalantar sauran mai kwanukan gabaki ɗaya. Ka zan mutumin kirki, ka zan mutumin arziki, kuma ka kyautata ayyukanka. Idan ka gama, washe gari an shiga 9 ga wata. To shi kuma ko baka aikin hajji ana buƙatar kai wani abu, shine kai azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya azumi ranar Arafa za a gafarta masa zunubin da ya aikata shekarar da ta wuce da zunubin da zai aikata shekara mai zuwa, in ji manzon Allah, ba in ji ni ba. Wannan mutum zai ce ta yaya? Sai aka ce a'a, bonus ne Allah ke bayarwa, ko bai isa ya ba da bonus ba. Ai Allah ya wuce haka ai. Shine a sauwaƙa mana, a baka wata dama domin ka kai gaci a rayuwa. To shi yasa duk abin da kake a duniya, kada ka yarda a zo a ce wai ba kai azumin mai Arafa ba saboda ladan da ke ciki. Duk da cewar idan kai azumin yawmu Ashura, shi kuma yukaffiru sanatal madiya, shi kuma yana kankare zunubin shekarar da ta wuce ne. Kan nan kuma kada ku manta, duk mutumin da ya sallar Juma'a, ya tsaya ya tsakani da Allah, ya kuma yin wata sallar Juma'a, duk zunubin da ke tsakanin wa'annan Allah ya gafarta masa. Idan mutum ya yi Ramadana, kamar yadda mun yi wata Ramadana, sai kuma Allah ya sa ka ƙara halittar wata watan mai Ramadana kai dan Allah, duk zunubin da kai tsakanin wannan lokacin Allah ya yafe maka. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda Allah ke ba ɗan adam domin ɗan adam ya samu sauƙin shiga inda Allah ya tanada domin bayansa da kirki, shine aljanna. To ranar Arafa ana buƙatar ɗan adam ya zama cewar yayi wannan azumi, yana da matuƙar kyau. Idan baka yi ba baka yi laifi ba, amma dai inda kana da wayo sosai yana kallon kai. Amma idan ƙarfinka bai kai ba, shi kuma la yukallifu Allahu nafsan illa mi wus'aha. Allah baya kallafa rai sai abin da ran za ta iya aikatawa. To shikenan shi kuma ɗan adam yayi wannan azumi. Akwai addu'o'i da ake so ranar Arafa, ko da baka je aikin hajji ba, ranar Arafa akwai abin da manzon Allah yake faɗa cewar mutum ya yawaita yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu abin da annaba suke yawaita in ba wannan ba. Shi yasa duk abin da kake roƙa ranar Arafa ka roƙi wannan. Ba sai kana cikin Arafa ba. Ranar Arafa ranar da ake ansa addu'a ne. Kai ma da baka je aikin hajji ba, kai ma a nan kai. Amma dai ka san wata tafi wata, wanda ya je aikin hajji ya fi ka. Amma kai da kake nan gurin ka ɗan yi wani abin da za ka iya kaiwa gaci. Kai ka yi azumi a ranar, shi kuma ba sai ya azumi ba. Kai kuma ka yi addu'o'in da yake yi amma baka je Arafa ɗin ba. Domin ita Arafa suna daga cikin abin da ya fi muhimmanci a aikin hajji. Manzon Allah kuma yake cewa ita Arafa ita ce ma aikin hajji. Haka manzon Allah kuma ya kira ta. Domin mutanen Qurayshawa gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi da musulunci, Qurayshawa in suna aikin hajji ba sa tsayuwa Arafa. Suna kiran kansu Humsawa. Domin ita Arafa ba harami ba ce. Suna kallon su ba za su yi tsayuwa a wani wurin da ba haramin Makka ba. Da haka suna yin aikin hajji su ne kawai, ba tsayuwa Arafa a cikinta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina da suka je garin Makka aikin hajji, suka ga manzon Allah ba Quraishi ne, suka kalle shi kuma yana tsayuwa Arafa, sai abin ya ba su mamaki. To kuma sai abin ya ƙara tabbata gare su lalle wannan daban ne labarinsa, ba irin sauran Qurayshawan ba. To amma ala ayyi halin, yawmu Arafa rana ce ta addu'a, rana ce ta tsayawa ta musamman. Inda hali ka zauna a gida in za ka iya yi, in ba za ka iya zama a gida ba dan ka ɗauki wasu zanuba. Kuma ko kuma ka fita kasuwa, shi ma duk babu laifi, ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi shi ma a ciki. Ka dinka yawan faɗin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk da haka kada ka manta akwai abin da zai faru kwana na 10, shine yawmun nahari. Allah ya kira ta yawmul hajjil akbar, ita ce ranar hajji mafi girma, ranar da ake soke dabbobi bila adadin saboda taqarrubi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga wanda ya shirya soke wannan dabbar shine yin layya kenan ko kuma yin hadaya. Idan mutum yana garin Makka, to shi kuma zai yi hadaya ne idan ya tamattu'i ko kuma ya yi menene kirani. Idan mutum ifradi ya ba sai ya yanka ba, a ce kawai ka je ka ɗauki niyyar aikin hajji ne zalla, babu umara, ba kirani ba ne, ba tamattu'i ba, kai an ɗauke maka yin hadaya, ba sai ka yi ba, sai dai ka yi a matsayin taɗawu'i amma ba matsayin wajibi ba. Amma idan kai niyyar tamattu'i ko kuma kai niyyar kirani, to shi kuma akwai hadaya a kanka. Idan kuma kana nan, shi kuma akwai layya a kanka. Ka ita kuma layyar ana yi mata shiri tun ranar 1 ga watan menene Zulhijja ake mata shiri. Manzon Allah ya faɗa a hadisi na Ummu Salama cewa idza ahalla hilal Zulhijja wa kana li ahadikum dhibhun yadhbahu wa arada an yadhahi fala ya'khudhanna min ash'arihi wala min azfarihi shay'a. Idan aka samu watan Zulhijja ya shiga, ɗayan ku kuma yana da abin da zai yanka, yana kuma da niyyar yi wannan yankan, magana ke cewa to kada ya yanke farcensa, kada kuma ya ɗauki wani abu daga cikin gashin sa ya yanke. Wannan ya tabbata cikin hadisi ingantacce hadisi. Da haka mutum ya aiki da ita haka yake. Da haka duk mutumin da ya wannan fanima ya kyauta idan fa kana da niyyar yin layya. To haka wanda yake da niyyar yin layya yana mata shiri ne tun farkon watan mai Zulhijja. Amma fa idan kana da abin layya, idan ba ka da abin layya babu tunani za ka iya bari. Idan ranar layyar ne kuma Allah ya hore ma shikenan sai kai layyarka. Sai dai ita kuma layyar tana wuce har wannan 10 ga watan Zulhijja ɗin. Kenan tana wuce waɗannan ayyamul ashar ɗin, inda manzon Allah yake cewa Allah ya fi ƙaunar ayyuka a cikinsa fiye da sauran kwanaka idan dai ayyuka alheri.
Domin shi aikin hajji ana yin shi yawmun nahari ne da kuma ayyamut tashrik. Kenan ana yi a kwana na 11, ana yi a kwana na 12, ana yin layya a kwana na 13. Shi yasa manzon Allah ya ce ayyamut tashrik ayyamu aklin wa shurbin. Kwanuka ne da ake cin abinci ake shan abin sha. Amma wanda yake aikin hajji kuma bai yi layya ba, bai yi hadiya ba saboda bai da kusisi, ya cinye komai. To aka ce fasiyalu salasata ayyamin mi fil hajji wa sab'atin idami raja'atu. To shi kuma zai yi amfani da ayyamin tashriq ne sai yayi azumin. Yayi azumin 11, 12 da kuma sha nawa uku, sai kuma ya bari in ya zo gida sai ya guda bakwai. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata dan adam. Amma mutumin da kuma yake zaune a zaman gida, aka ce su wannan ayyamul tashrik din ayyamul idi ne, kwanuka ne na idi, kwanuka ne da ake cin abinci, ake shan abin sha, ake kuma more rayuwa ta halaliya ba kuma ta haram ba. Mutumin da yake buƙata ya layya, to kamar da muka faɗa ya riga ya shiri tun 1 ga watan Ramadan, tun 1 ga watan mai Dhulhijja, bai yi aski ba, ya ɗauki niyyar layyarsa, to kuma zai yanka ranar idi. Wannan abin da zai yanka ya tanadinta, ko da kuɗin saye ko kuma da abin a aji. Ana yanka bahimatul an'ami ne, kamar inda ya tabbata cikin Qur'ani, cewa babu wata al'umma face tana da wani mansak da nata da take, kuma mansakinta zaka tare daga bahimatul an'ami shine dabbobi na ni'ima. Kenan ba za a yi layya ba da dabba da ba ta ni'ima ba. Dabban ni'ima su ne waɗannan da Qur'ani ya ambata mana samaniyata ne azwaj, waɗannan dabbobi guda takwas, kowane namiji da mace su suke ba da guda biyu. Akwai raƙumi namijinsa da matarsa, akwai kuma sa namiji da mace, akwai rago namiji da kuma mace, akwai akuya namijin da kuma mai mace. To kenan ana yin layya da sa da shanu, ana yin layya da raƙuma, ana yin layya da raguna, shine awa tumaki kenan ko? Ana yin layya kuma da awaki. Waɗannan su ne abin da ake layya a kai. Duk da akwai hadisai da kuma wasu bayanai kamar inda Ibn Hazm ya tafi, yana kallon cewa za ka iya layya ko da da kaza ne, ya kuma kawo hujjoji da wasu bayanai na Bilal ibn Abi Rabah. Amma wannan malamai sun tafi akan cewa akwai kuskure a cikin, Allah Ubangiji ya masa albarka. Ita layya da bahimatul an'ama ake yi, kuma ba kowace ba, sai ta cika sharaɗai. Ita kuma layyar wasu malamai sun fi tafiya akan ba wajiba ba ce, duk da wasu malamai sun wajaba ta, saboda wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda Ahmad ibn Hanbal ya rawaito cewa duk mutumin da yake da fursa na yin layya sai bai yi ba, manzon ka ce fala ya karaban da musallana, babu shi ba gurin sallah mai tashi ban mu, yayi tafiyar sa ba ma san mu gan shi. Allah ya hore ma kuɗin layya, Allah ya hore ma ragon layya, ba kai ba, ya ce babu kai ba gurin sallah maka tafi. Ko kuma a cikin hadisin Ahmad dan Hanbal din an kawo mana hadisin da manzon yake cewa ala kulli ahli baitin, a bisa kan kowane ahalin baiti ya ce akwai layya da za su aikata ta. Kenan layyar su a nan in ka kalli hadisin nan ya tafi akan wajibci, amma jamhurin malamai sun tafi akan layya sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi wanda manzon Allah ya umarni da ita. Musamman hadisin Ummu Salama ya nuna mana sai an sami irada, ba akan wajibci take ba. Dan an ce idan lokacin watan Zulhijja ya shiga kuma kana da abin yanka kuma kana da niyyar kai ɗan, to ashe kenan kai ne kake da zaɓi na kayi ko kada kai. A cikin hadisi na Imam Turmuzi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ce ya yi layya ga kansa, ya kuma yi layya ga duk wanda bai ba cikin al'ummarsa. Sai aka ce wannan kaɗai ta ɗauke mana wajabcin layya, domin duk wanda bai layya ba cikin al'umma manzon Allah ya masa amma bai ci nama ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Ita kuma uluhiyya da kuke kallo tana da sharaɗai wanda ake yin ta. Sharaɗi na farko shine ɗan adam ya duba wace irin dabba ce, mun ce sai ta zama bahimatul an'ami. Sharaɗi na biyu, shekarun ita uluhiyya ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yanka kowace dabba sai idan ta zama saniya ce. Ina fata an fahimta. Ita kuma wannan saniya na raƙumi shine raƙumin da ya kai shekara 5. Saniya na sa shine san da ya kai shekara 2. Saniya na akuya, kun gane akuya? Ba fatinkiya ba. Akuya ko ɗan bunsuru shine wanda ya cika shekara guda.
Don ya ce idan kuma kuka samu kunci na rayuwa, to sai ku yanka jaza'an minar ani, shine menene? Shine awaki, wannan tumaki, rago ko kuma me tinkiya, ana iya yanka jaza. Ita ce 'yan shekara nawa? 6. Da haka shekarar da ake wata 6, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wata nawa? 6. Da haka ku gane abin da ake buƙata a rago shine sai ya cika wata nawa? 6 ana iya layya da shi. Rago wata nawa? 6. Akuya kuma shekara nawa? 1. Wannan haka yake, mafiya akasari muna juya shi sai mu ɗauki na ragon sai mu ba mu akuya saboda yanayin da muke samu a tare da shi. Da haka domin su ne ma'azi, abin da yake ma'azi ita ce akuya, ita kuma akuya 'yar shekara guda ake buƙata. Layya da tafi kowace daraja ita ce ta raƙumi, tafi kowace daraja. Sai kuma sa ta raƙumi, raƙumi ya fi kowane daraja, shi kuma sa baji ba layyan babu inda a cikin nassi ko kuma wani hadisi aka ce wai rago ya fi, babu. Abinda kawai muka samu manzon Allah ya yi layya da ni da rago a ƙarwar nan ablahaini wanda yake yanzu bi arba'in wa yaɗa bi arba'in, yanzu bi sawadin kai wa yaɗa bi fi sawadin ko kuma wannan abubuwan. Amma dai ya nuna mana yin hadaya ta ƙarrubi kawai da raƙumi ya fi kowane taƙarrubi a cikin dabbobi. Da haka raƙumi ya fi, sai kuma sa, shi kuma san wanda yake biyo baya, wasu ma malaman suka ce sai akuya sai rago, kenan rago ne na ƙasa. Wasu suka ce sai rago sai kuma me akuya. Ya danganta ga bayanin malamai, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kan nan daga cikin sharaɗai wannan sa ana yi wa mutum bakwai, ba a so ya wuce haka, ya tabbata cikin nasi. Rabin nan raƙumi shi ma ana yi wa mutum mai bakwai, ba hadaya ba ce. Layya bakwai, sa raƙumi shi ma bakwai, ina fata an fahimta. Kan nan akuya ɗan bunsuru da kuma ɗan akuya, ko da irin na kudu, kun san na kudu da kaɗan ya fi zomo, to ko shi ana iya layya da shi idan ya cika ne shekara guda, ana iya layya da shi. Ina fata an fahimta. To shi kuma mutum guda ne. Haka ma rago shi ma na mutum ne guda ne. Sai dai babu laifi ga magidanci in ya yanka, ya yi yanka nashi da kuma ahalin mai gidansa kamar inda ya tabbata, amma ba wai yana nufin ya yi yanka su kaza a kai ba. Kuma su yi sadaka kuma su yi kyauta a cikinta kamar inda ya tabbata. Yana daga cikin sharɗai na wannan abin da mutum zai yanka sai ya zama tana da darajar nama, kamar inda Abdullahi Ibn Umar ya tabbatar mana da kuma Abdullahi ibn Abbas cewar ana buƙatar a samu daraja ta ne ta nama. Da aka ce wa mai yu'azzim ne sha'airallah fa innaha min taqwal qulubi. Yace wannan ta'azimuha shine a samu asmanuha wacce take da mai, a samu mai ƙarfinta, mai namanta, mai tsokanta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware mata shekaru domin ya zama ta kai shekarar da suka nami na nama. Kan nan duk dabbar da take da wani wato naƙasu shi ma ba a lage da ita. Wani irin naƙasu? Naƙasu na makanta ita ce aura, da kuma naƙasu na gurguntaka idan ya kasance bayyananne ne. Ku gane, gurguntakan ya kasance mai bayyananne. Aliyu ibn Abi Talib an yi masa magana akan gurguntakar sa, sai ya ce cewa ya za ka gane? Sai ce in dai za ta iya kai kanta mayanka ba gurguwa ba ce. Da haka abin da ake magana shine ya zama gurguntakan yana iya bayyana ne ƙarara, kowa yana kallon wannan gata a matsayinta na me na gurguwa ce. Ina fata an fahimta. Da haka idan gurguwar bayyananniya ce, idan makantar nata shi ma ya zama mai bayyananne ne, to shi ma ba a laye da shi. Kan nan na uku, idan ya kasance kuma kafu zuru ne, wanda in ma ka bar shi mutuwa bai da komai a jikinsa.
Ina fata an fahimta, kun gane kafuru za ka ga duk jikinsa majina. An gane me nake nufi? Aka ce babu wani nama, kai ma ka san ba komai kawai dai. Ina fata an fahimta, shi yasa Hausa suka kira shi kafin me, kai ma dai in dai yanka ne kai ma dai kayi. Ina fata an fahimta. To shi kafuduru ba a layya da shi domin baya yin layya. Ana samun nama, rago ne wanda yake da nama. Dan wato domin idan abin nan ɗinta ya karye, ƙahonta ya karye, malamai suka ce ba laifi za a iya layya da ita. Duk da a Malikiya sun tafi kan wancan hadisi wanda wasu malamai suke kallo shi ba akwai ɗan maganganu na malaman hadisi a kai, shine na cewar idan ya kasance ƙahon ya karye amma yana yin mai jini, sai suka ce ba za ka layya da shi ba. Amma idan ƙahonta ya karye amma kuma baya jini, ya riga ya ne ya warke, suka ce za ka layya da shi. Da haka idan kuma an yanke jelarta amma ya kasance bai shiga cikin duburarta ba, kawai an yanka ne a ciki, shi ma ana layya da ita. Mudadara wadda aka tsaga mata ne kunne, suka ce shi ma babu laifi a layya da ita, ba haramun ba ne. Duk da manzon Allah yake faɗa a hadisi na Ali ibn Abi Talib, ya ce wa amara na an nastashrifa al-ayna wal udhun, ya umarce mu da mu daraja idanuwa wajen dabba da za mu yanka, kuma mu daraja mai kunnuwanta. To kunnuwanta wasu malamai suka ce shine maqtu'atul uzunaini, wanda kunnuwan an me an yanke, ba wanda ya ne tsage ba. Da haka dan ƙahon dabba ya yanke ko ya tsage baya hanawa a yi mai a layya da ita. Sai dai idan yankewar ƙahon ya jawo ta yi ramar da ba za ta yi mai ba, to irin wannan malamai suka ce ba za a yi ne layya da ita wannan dabbar ba, kamar inda ya zo wajen malamai. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Bayan wannan, ita dabba wacce kuma dama asalinta ba ta da ƙaho, shi ma babu laifi. Akan iya samun ragunan da dama kuma ba su da mai ƙaho, ana iya layya da su. Ana layya da sa, ana layya da saniya mace, ana layya da raƙumi, ana layya da kuma raƙuma, amala kenan da raƙumi, raƙuma kowane ana yin layya da shi. Ana layya da rago, ana layya da tinkiya. Ko da haka tinkiya ko ba wasu da yawa daga cikin su ba su da me ƙaho, wannan babu laifi. Hatta ragon da bai da ƙaho asaliyar ana layya da shi. Saniyar da ba ta da ƙaho asaliyar ita ma ana yin me layya da ita. Layyar saniya mutum bakwai ne, na raƙumi mutum bakwai ne, amma in mutum ɗaya ya ware ya shi kuma fa hakan shi ne ma aka fi so. Kenan inda malamai suka ce ya zama cewar an samu mutum ƙwaya ɗaya ya yanka sa shi nashi ne na layya, shi ma ya kyauta, Allah Ubangiji ya saka masa mai da alheri. Kan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tabbatar mana da irin dabbar da ake yankawa. Dan dabba ta ji ciwo, wannan ba ya nuna cewar kaza ba ne, kuma dan dabba tana ɗingishi saboda ta ji mai ciwo, wannan ba nuna cewa kuma ba za a yi layya mai da ita ba. Da haka mutane ya kamata su gane, wani lokacin za ka zo ka tarar dabba an ɗan mata ɗan wani karta ko ta ɗan ji wani mai ciwo, amma dabba tana nan a matsayinta na me na dabba da ƙoshinta, wannan babu abin da zai hana a yi mai layya da ita. Wasu malamai suka ce idan ɗan adam ya sayi dabba, ya riga ya sayi dabba domin ya layya da ita tana salimiya, sai kuma ta yi kau sai ta samu mai matsala na ciwon nan, ciwon ba zai hana ya layya da ita ba, domin ya saye ta ne a matsayinta na mai tsaftatacciya, kuma lokacin layya ta yi sai layyarsa babu komai a cikinta. Sai dai idan lokacin da zai mallake ta ne tana da wannan illa, to ɗan adam zai iya bari. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wajen yanka, mutum zai yanka wannan dabba ne da sunan Allah, ana kuma so ya yanka da hannunsa, ko kuma yana iya na'ibantar da wani, kamar inda manzon Allah ya yanka raƙuma kuma ya na'ibantar da Aliyu akan sauran raguwar. Babu laifi ka ce wane ya zo ya yanka maka. Ana yanka shi da sunan Allah ne, kuma ana yanka shi da kabbara. Idan aka ce bismillahi sai kuma a ce Allahu akbar. Wasu malamai suka ce idan jini ya fito babu laifi mutum ya haka. Kawai ka ce bismillahi, ka ce jini, ka ce Allahu akbar. Ba dole ba ne sai ka yi dogon addu'a akai. Allah Ubangiji ya game niyyarka, ka yanka ne saboda kai layya, sai ka yanka. Yana da kyau ta fuskanci mai alƙibla.
Kuma a aje ta ɓangarenta na hagu, kan nan a fuskantar da ita dabbar alƙibla, kai mai yanka ta ka fuskanci alƙibla. Amma wasu malamai suka ce ita kuma fuskar dabba ba ta kalli alƙibla ba, sai a ɗaga fuskar ta kalli mai sama, saboda a mutunta alƙibla, ba tana kalli alƙibla za a yanka ta ba. Sai ya kasance wuyan ne nata da kuma sauran cikin ta ya fuskanci alƙibla. Ana ɗora ƙafafunta gaba ɗaya guda uku, sai ta kai ga inda daidai wuyanta yake, sai a haɗa a gurin a riƙe, sai kuma a yanka. Idan dabba ta layya ta gudu, ana iya farautarta kuma a yi mata bismillah da sunan layya. Wannan babu laifi, kuma an yi layya kuma za a ci ta. Domin ita ɗabi'a ta addini, idan dabba ta gudu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kasa kama ta, kamar yanzu raƙumi ya fincike, ya fi ƙarfin kowa, to ana iya farautar sa. Idan saniya ta fincike ta ƙi kamuwa, a yi farautar ta. Inda kibiya a ce bismillahi sai a harbe ta. Idan ta faɗi shi kenan, ko ta mutu, an yi farautar ta, kuma wannan naman ya halatta a ci shi. Ina fata an fahimta. To haka ma raƙumi, to haka shi ma rago in ya fi ƙarfin mutane, aka tabbatar zai shiga ne daji, kuma ranar layya ce, ana ƙoƙarin a zo a kama ragon ya ƙi kamuwa, to ana iya harba kibiya a ce mai bismillah. Domin manzala ke cewa kun ga dabbobin nan dukkaninsu suna da ɗabi'u na dabbobin daji. Idan ɗaya daga cikinsu ya kubce, sai ya koma irin dabban mai daji. To za ku iya farautar ta da sunan Allah da kuma wannan ma'anar layya ɗin. Idan mutum ya yi wannan, shi ma shari'a ta ne ta halatta masa shi, zai ci shi kuma lafiya lau. Idan ɗan adam ya tashi yanka, ka yanka ka ga ta ƙi shiga, ko ka yanka ka ɗauka ya mutu, ka ɗauke wuƙarka ka mayar ka kuma yankawa, ka ci daidai, babu wani mushi. Mutane sukan ce wai in ka ɗaga, wai in ka mayar sai a ce ta yi me mushi. Abin da dai aka ce shine baka kyauta, baka da tausayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya rubuta ihsani akan dukkanin komai. Idan za ku yanka ma, ya ce lokaci yayi? To idan za ku yanka, yake cewa shi ma ku ce me, ku wasa wuƙau domin ku hutar da abin da za ku yanka. To ana buƙatar abin da za a yanka a me, a hutar da ita. Kan nan wajen yankawar, daga inda kan ya ƙare, farkon wuya ake yankawa. Ina fata an fahimta. Farkon me wuya nan ake yankawa, nan ne yafi ko ina sauƙi na ita dabba ta bar duniya da wuri. Ina fata an fahimta. To da haka ɗan adam ya san da wannan. Malam na gaya mun lokaci yayi. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum. Alhamdulillah, mun saurari wannan muhadara wanda aka kasa ta gida biyu, amma malam duka ya haɗa ya mata bugu ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai tashi, akwai ta Professor Salisu Shehu, duka ya haɗa mana su, Allah ya saka da alkhairi. Abin da yasa na ɗan so malam ya tsaya a yanzu, na ga ƙadiyar tana da ɗan buƙatar ƙila tambayoyi, shi yasa na yi mana rizabin minti 10 wanda za a ba da dama wataƙila wasu abubuwan su ƙara fitowa. Allah Ubangiji muke roƙo ya saka wa malam da alkhairi. Don haka yanzu za a ɗan ba da dama, insha Allah na an.
Amin.
Akwai gaban da ya magana.
Na ba tambaya ba ce da ke.
A tambaya Shi naman layyan nan zan iya in cinye kayana ni kaɗai?
Eh.
Sai kuma tambaya ta biyu. Malam, kwanakin da ake yin wannan yankan, ran farko ya fi rana na biyu ko rana na biyu ya fi rana na uku?
To,
Kuma duk daraja ɗaya ne wannan?
Na farko na ganin yanka na zuwa kafin ci ko? Bari mu fara da amsa na yankan. Babu inda aka ce rana ɗaya fi na biyu. Ayyamu tashriki ne, kowane ranar mai yanka ne. Amma in kana da dama, wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Idan kana da dama, to.
Kuma gaggauta aikin alheri wata aba ce da ake ƙauna. Amma dai ranar farko in ka yanka ka kyauta, rana na biyu in ka yanka ka kyauta, rana ta uku in ka yi, rana ta huɗu ma in ka yi me ka kyauta. Babu wani wanda za a ce wannan ya fi me wannan ranar.
Na ga dama
Za ka iya rankan karen idi, sai dai kawai dole ya kasance yankanka ya zo bayan liman ya yi nashi yankan. Za ka duk mutumin da ya yanka bayan liman ya, kafin liman ya yanka, fa inna ma akala lahama min al-luhum, kamar da manzon Allah yake faɗa. Amma in dai bayan liman ya yanka ne, za ka iya bari har wancan lokacin sai mutum ya yi. Idan kuma liman bai da ragon layya, to shi kuma liman sai ya mutane bayani, sai ya ce to jama'a, ni kuma bana Allah ne bai hore min ba, jama'a kowa je ya yi ya yanka ragunan. Wannan babu laifi shi liman ya ambata. Wannan furucin kadai ya ba kowa dama ya yanka ne ragonsa. Ina fata an fahimta. Kan nan idan mutum ya yanka dabba, ya zai da ita? Mafi akasarin malamai sukan tafi akan wato ɗan adam zai ci a ciki, ɗan adam zai sadaka a ciki, ɗan adam kuma zai kyauta. Menene cin abu? Shine ka ci ka ƙoshi. Shi yasa aka ce daga cikin sunna ma mutum ya ci min udhiyatihi, ka ci daga wannan naman layyan nan. Kan nan na biyu, ka yi kyauta. Kyauta shine ka ɗauka ka kaiwa wanda ka san ma sun fi ƙarfin abin, shi kyauta ce. Duk dukiyar mutum, ko da ya yanka rago miliyan, za ka iya ɗauka cikin naman layyar ka kai baka ne ka kai masa. To wannan ya shiga cikin babin mai kyauta. Ita kuma shari'a ta ce duk lokacin da aka ba ɗan adam kyauta min gairi ishrafin wala su'alin, aka ce fa kusa fa yi madalla. Aka baka abu ba roƙo kai ba, ba kwaɗayi ka nuna ba, ka ɗauka shi ma dukiya ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Ina fata an fahimta. Na biyu, kai sadaka. Sadaka ka duba waɗanda suke da buƙata, to kuma sai a ɗauka a ba su. Ina fata an fahimta. Ka ɗauka a ba su. Kan nan idan mutum bayan ya layya, an ce layya na lallaha luhumu wala dima'uha walakin yanaluhu me attaqwa minkum. Abinda ake buƙata a layya sosai shine wannan tsoron Allah, na yanka layyana ne dan Allah. Ai taqarrubi ne kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fa to sai ka yanka layya, sai kuma ka sa naman ka a gaba mai ka cinye. Na gane me nake nufi? To baka kyauta ba, amma layya ka tayi. Layya ka tayi ƙwarai, amma ba kyauta ba. An gane? Ina jin na amsa. Wa alaikum assalam.
Za mu iya haɗa kuɗi naira dubu mutum biyu zuwa bakwai mu sai sa kura buɗe wani.
Babu laifi mutum biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har bakwai, ku sai raƙumi ko ku sai sa ku layya. Wannan ya halatta sosai, amma ba za ku sai rago ba ku ce ku haɗa ku biyu ko ku uku, a'a, amma za ku iya haɗa sa ku biyu ɗin, babu laifi. Ku haɗa sa ku uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai, kada ya wuce bakwai. In kuka haɗa sa ku takwas ba ta yi ba. Na. Eh. Wa alaikum assalam.
Tambayar akan rashin yanke farce da aski yana babi na wajibci ne ko an so ne ko kuma in baka ba babu da.
Ita kanta layyan baka yi baka yi laifi ba. Gane, ita kanta layyan baka yi baka yi laifi.
Kana da hali.
In kana da hali ka ƙi layya, suka ce baka yi laifi ba. Ai za suka ce ita layyar sunna ce mu'akkada. Yanzu na kawo ku hadisai na Ahmad dan Hanbal. Ina fata an fahimta, guda biyu. Amma dai malamai suna masa kalle kallo. Amma dai ala ayi halin shi layyar sunna ce mu'akkada, ba wai akan wajibci take ba. Akwai hadisai da suka zo akan bayani na daraja da kuma gwaggwaɓar ribar da ake samu akan layya, duk ba su ma inganta ba gabaki ɗayan su. Amma dai layya ta ƙarubi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kai da haka, in baka yanke farce ba, baka yi laifi ba, amma baka kyauta ba, domin an maka umarni kuma baka bi ba. Na. Lafiya lau. Eh. Baban yana me? Yana muku layya.
Ke ba ta so ka ina shi ya ko ba ta so. Sai na biyu.
Kafin wannan, ita duk abu na duniya daga lokacin da kai ƙarfin ka yi wa kanka, kai ka yadda a yi ba. Da haka idan mahaifinka na maka layya kuma sai ka kai ƙarfin ka yi ne, ka yi wa kanka layya, sai ka ci baba yanzu a cire ni ba na cikin wanda ake wa mai layya, domin ƙarfin ka ya kai kai. To kuma ba ma wannan ƙarfin ka ya kai kai ba, tunda har ƙarfin ka ya kai kai, zan baka shawara ka fara ya mahaifinka ba. Duk da yana wa kansa, yawanci muna wannan kuskuren sai mu ci ai babana mai kuɗi ne. Kuskure ne babba, ka gwada shi ka gani. Ka kawo masa ragon mai sallah ka ce baba ga wannan ragon kai layya da shi. Wato duk in ya ɗauko naman ya soya sai ya tara abokan, sai ya ta ba su labari. Ai wannan ragon ai Muhammad ne ya saya min shi. Ai haka ne ko ba haka bai? Saboda ƙaunar da yake ma dan ai yana so a rinka maka me addu'a. Kuma za ka je yana jin daɗi, kuma abokansa su ma suna jin me za su ce lalle ya more ɗa. Shi ta wani lokacin kai wa babanka ɗinki. Kamar ɗinki, kada ka baka ce a mahaifinka ai yana da kuɗin da zai iya sayan kowane kaya a duniya. A ka ɗinka mar kaya. Wallahi idan alawun ya ka ɗinka masa ran sallah shi zai sa. Za ka yi mamaki ran sallah zai sa kaya sai ka ga ya fito. Sai ka je aka ɗan yi haka aka ɗan yi haka ya ce ai ka ga wannan kaya ai wani ne ɗinka mu. Sai a ce Allah ya masa albarka. An gane su za ka kada ku manta da wannan yi tambayar ka ta biyu.
For example, iyayenka, kamar kana da kuɗin yin layya, amma ba wata ba ta da shi. So za ka iya sai ka je ka mata.
Gaskiya zan baka shawarar ka ba tunda za a ba wajiba ba ce. Duk da an ce al-isaru fil qurbi makruh wa fi ghairihi ma'bub. Amma wannan shi qurbin ba wajibci ba ne. Da haka min babul aula idan kana da dukiyar layya amma mahaifinka ne bai da shi, ka ba mahaifinka ya layya. In hajji ne ka farewa kanka, ai shi Allah bai dora masa wajibcin ba. Ku gane shi ake hajji liman istada ilayhi ne sabila, kai yanzu hajjin ya zama wajibi ne a kanka, shi kuma hajji baya zama wajibi ne a kansa ba. Ita kuma layyar gaba ɗaya babu wajibci a cikinta. Ban san ko an gane ba, amma kyautatawa iyaye kuma wajen wajibi ce. Kuma babu mahaifin da ba zai ji daɗi ba ya ga ɗansa ya ɗauki ragon layya ne. Mu muke rena abin, ba abin reni ba ne. In ba ƙaramin abu ba ne mahaifinka ya ji ka bashi ne naman layya, ka bashi ragon layya, ka ce ma ba a yi layya da wannan. Da haka idan kai baka da shi ka samu mahaifinka bai da shi, ka yi babanka layya. Na'am? Baba ne, in dai babanka da mamanka suna tare baban za ka yi wa. Saboda in kai maman in ya sake ta ba.
An fara kiran wasu.
Eh, za ka kai wa babanka. Eh, ka gane, sai ka yi wa babanka, maman kuma ba ta haƙuri, ai a ciki za ta ce. Eh, an gane. Na. Na'am.
Akan lokacin farawa.
Na'am.
Kamar yanzu yadda masallatai ke da yawa, kuma lokutan fara yin sallar jam'i yana da yawa. Wani ma kila sabon masallaci ne amma an yi za ka iya duba masallacin da shi ya fi daɗewa ne ko babban masallacin da aka fi yawa ne ka fara.
Masallacin idin da ka je, kuma aka yi mai yanka a wannan idin, to da shi za ka yi awo. Ko da ko ka zo wani masallacin idin ka tarar su ba su yi mai yanka ba, amma masallacin idin da ka je sai riga sun yi mai yanka, in ka dawo gida kai ma sai ka yankan ka. Duk da dai mun tarwatsa kanmu ne, ba daɗi. Na'am. Eh.
Idan kai yanka, ka tashi ka ajiye uku ba a waje, kasa na wani karabo da kasa yana raba ta.
Ka kyauta. Ka san akwai abin da manzala taɓa gaya sahabbai. Ya ce kada wanda ya sake naman nan ya sayi kwana uku. Saboda ba zai ciwu a kwana uku ba gare su. Sai aka ce kuma ba zai kwana uku ana ajiye ba. Da suka fahimci karatun, me karatun shine kar su ci naman su kaɗai a tare a me a cinye a kwana uku. To da suka fahimci karatun sai aka ce shi kenan yanzu babu komai. Ko kwana nawa yayi, saboda lokacin sun fahimci karatu kuma baya wannan kwanakin. Na'am.
Ba frida. Na. Wane? Na shi? Eh, ba firji. Wane ne wai? Wane sharhi? A ba ya ɗauki. Da haka kamar an yi nasahin mai hukuncin. Amma malamai suka ce an yi nasahin hukuncin fatan al'ummar sahabbai sun fahimci me ake da nama. Dama abin da ake so shine kada ka ci naman da ya kai kadai. Amma ko ba akan wajibci ba. Dan da akan wajibci ne za a ce lalle sai kun raba. Kamar inda tambayar da na ansa ne, malamai ce baka dai kyauta ba. Amma layyaka ta ne ta yi. To sai aka zo da wasu hanyoyi don a encouraging ɗinka shi kuma naman ka ne ka rabar. Mutane su ma su ci nama. Ai za ka ji wasu ma sun ce kashi uku ake raba. Kuma su ma a cikin malamai ne a baya. Suka ce kashin farko shi za a ci a gidanka, kashi na ɗaya kai sadaka, kashi ɗaya kai kyauta. Amma shi ma duk ba akan wajen shi ba ne. Bashi kala kala ne. Ku gane me nake nufi. Akwai bashin isa, akwai bashin talauci. Da haka wani bashi ne kake magana? Idan bashin talauci ne la yaju. Cewa aka yi man kana lahu zibuhun me yazbahu, kana da shi ne. Da haka bashin isa kowa ya sani. Akwai wanda kuɗinsa ne kawai suka makale. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga kuɗinsa ya kamata su zo amma sai bayan sallah. Ka dala ba ni layyar ba ni wannan bayan sallah da ba kuɗin ka. It's understandable. Bashi ne na isa. An gane me nake nufi? Amma bashin talauci a ina ganin yana da gaskiya a irin maganar da ya faɗa. A irin maganar da ya faɗa yana da gaskiya. Kuma wani Allah cikin al'ummar da ya faɗi magana ya fahimce su da sauran wanda al'ummar ba ta da buƙatar ma gidajen. Wala Allah sosai saboda yanayin yalwa domin inda suka tsinci kansu. Allah mana jagoranci. Da haka maganar da ya faɗa haka take. Kana jin magana ta? Na. To ai riƙe wayar ai abin da yake faruwa shi da ku gane mallakar abu ita addini mallakar abu ba yana nufin kana da kuɗi ba. Rayuwar da muka ɗauko yanzu wayar ta zama rayuwar. Da haka wani za ka gan shi da wayar miliyan 2 amma wala malam bai da ko sisi. Saboda ya yi ta dabaru, bari ɗauko muku misali. Mutumin da yake da gida na miliyan 100 kuma bai da abincin da zai ci, za a bayar zakka? Za a ba shi. Yawwa, ba za a ce ya sai da wannan ne gidan tashi zai ci abinci. To zaka ko muna so ko ba ma so, wayan ma ta zama ita ma kamar wani ne wata rayuwa ta mu. Da haka dan mutum na da wayan miliyan 100, wayan miliyan 2, ga gane me nake nufi? Ga wayan miliyan 2 amma bai da ko sisi kuma. In ka ce ya layala bai san da zai ba, amma kawai abu ɗaya za a gaya masa, tun da har ya iya tara kuɗi ya samu 2 miliyan ya sai mai waya, to a ce da shi zai fa iya tara 300,000, 400,000 ya sai mai rago. Ina fata an fahimta. Ina kallon kan nan kuma wasu wayar duk dabaru ne ai. Kai ka sani da dabaru ake haɗa. A shiga nan a haɗa dabaru, a shiga nan a haɗa dabaru, wasu suna iya faɗuwa, wasu ba a iya faɗa. Na. Ya isa ba. Ai ba karantar da aikin hajji ne ba ka gane. Kawai aikin hajji ya faɗo ne lokacin da muka shigo cikin mai yawmu tarwiya. Da haka sai na ɗan taɓo a abin nan, abin na taɓo wannan. Shi kuma aikin hajji daga yawmu tarwiya za ka yi shi ne ka wuce. Ai na ba ku labari ne akan hajji mai. Ai ba faɗe da ake hajji tamattu'i ba. Sai na kawo kawai shi kirani saboda ita ce muka fi mai lakin ɗin masu yin ta. Shi kawo da haka ba wai karatu koyar da aikin hajji ne ba.
Wanne ne manzo Allah ya Wanne ne manzo Allah ya
Eh? Manzo Allah ya kira ni ne amma ya ce da ya dubi baya da tamattu'i ne.
Akramakallah, wannan maganar na da ka kawo maganar yin Layya da rago da sa.
Eh. Sosai ya fi.
To amma kuma annabi da rago ya
Da ya rago ya mana saboda ya fi gashi ba ya taimaka mana da a ce da raƙumi ya ba. Ai da mun shiga wahala da yanzu a ce wallahi in wani ya ce kai tam sai kowa nemo raƙumi. Da ya da rago ba hankalin ya kwanta ba. Eh, Allah ya jagoranci. Sai okay, subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.